Allah sarki Taura, ku kalle ta dan Allah yanda take cin abincin bola. Kai rayuwa. Haba Taura, ki zo.
Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kambola, akwai wata mata ana kiranta da Taura. Duk mutanen ƙauyen Kambola sun ɗauka cewa Taura mahaukaciya ce, domin ko da yaushe suna ganinta a kan bola tana yin tsince-tsincenta. Babu wani abinci da Taura take ci, sai abincincinan da aka zubar a kan bola. Za ta yi ta zagaye ta, tana tsinta tana ci. Wani lokacin tana tsalle-tsalle, tana dareraku. Mutanen ƙauyen Kambola suna tausaya wa Taura, domin sun san asalinta, tun da take a rayuwarta ba ta taɓa haihuwa ba. Iyayenta sun rasu, gashi babu wanda zai riƙe ta, zumunci ya lalace. Hakan ya sa suke zaton cewar ɓacin rai ne ya sa ƙwaƙwalwar Taura ta buga har ta samu matsalar taɓin ƙwaƙwalwa take yin wannan haukan da take yi. Ana yawan samun matsalar ɓacewar yara a ƙauyen Kambola, amma an yi dukkanin iya binciken da za a yi, an kasa a gano ta yaya ake sace wa'innan yaran. Sannan kuma ana tunanin ya ake yi ake sace yaran. Duk yanda jami'an tsaro suke ba da kakkafi a kan su ga ba a sace yaran ba, amma kowace rana sai an sami gidan da aka samu ɓatan yara. Hakan ba ƙaramin damun mai garin Kambola ya yi ba, sai ya zauna da hadimansa yake cewa da su, a gaskiya na gaji da wannan satar da ake yi ta yara. Ba na jin daɗi. Hakkin al'ummata in ba su kariya a kaina yake, amma na kasa ba su kariyar da suke buƙata. Na tura dukkanin sojojina su tsare wannan ƙauyen, su kafa su tsare duk wani mugu da suka ga ya shigo su kama shi. Amma sam babu alama. Gaskiya a yanzu ban san yadda zan yi ba. Sai suka ce da shi, haka ne ranka ya daɗe, amma ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. In Allah ya yarda za a kama ɓarayin nan. Wai na ji ma gidan Ali Tsakuwa an ce shi ma yaran shi guda biyu mata an sace su an tafi da su. Sai mai gari hankalinsa ya ƙara tashi, ya fara jero inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma dai, kai, wannan lamari Allah ya kyauta, Allah ka kawo mana sassauci don ba za mu iya ba. Wani lokacin idan mutane suka ga Taura tana tsince-tsince a kan bola tana ci, suna ɗauke ta su matsar da ita daga kan bola, su kai ta inuwa. Wasu suna siya mata abinci, wasu kuma takanas ta Kano suke dafo mata abincin su kawo mata, saboda ba sa son abincin da suke gani tana ci a kan bola. Babu wanda baya tausaya wa Taura, amma da sun yi mata hakan za ta tashi da gudu da tsalle-tsalle, ta koma kan bola ta yi zamanta. Duk da wannan hauka da Taura take yi, wani lokacin sai a kwashi shekaru 2 ba a ganta ba. Sai wasu daga cikin mutanen ƙauyen Kambola suke cewa, ai daga gani wannan haukan na Taura na aljanu ne, wataƙila ɗaukanta suke yi su kai ta wani garin. Idan suka kai ta wani garin sai a neme ta a rasa. Sai bayan ta kwashi shekaru sai su ƙara dawo da ita cibiyarta, wato ƙauyen Kambola. Duk lokacin da Taura ta bar ƙauyen Kambola, tana komawa birni ne ta yi rayuwa irin ta shahararrun attajiran masu kuɗi. Ba ta saka sarƙa. Taura ba ta saka sarƙa face ta ɗanyen zinare wanda aka ƙera shi, sannan ko tsoho ba ta sawa. Tana da hadimai da yawa masu yi mata hidima, sannan tana da ƙatoton maƙareren gida wanda take rayuwa a cikinsa. Taura rayuwa take yi tamkar sarauniya. Wani lokacin sai ta ce wa ma'aikatanta aiki ya taso mata, za ta je ta ɗan yi wa watanni. Hakan ya sa sai ta koma ƙauyen Kambola ta ci gaba da wannan haukan da take yi. Taura ba ƙaramar 'yar safarar yara ba ce ba, domin siyar da yaran mutanen ƙauyen Kambola take yi, da haka take samun kuɗaɗe. A cikin ƙauyen Kambola akwai wani ɗan lungu tsukakke matsatstse, babu gida a cikin shi sai wani ɗan ƙaramin gida guda ɗaya. Gidan duk wanda ya shiga an ce mutuwa yake yi.
Hakan ya sa masu gidan suka kasa siyar da gidan har gaba ɗayansu suka mutu. Wannan shi ne tarihin gidan. A wannan gidan Taura take samun yara take adana su. Idan dare ya yi sosai, sai ta samu mota a zuwa ebe su. Ta san ta hanyar da take sawa a fita da yaran ba tare da an kama ta ba. Ba ƙaramar azaba Taura take gana wa yara ba a duk lokacin da ta sace su, domin ba ta bari su ci abinci, kuma duk yaron da ya mata kuka tana sawa a datse masa ‘'yan yatsa. Hakan ya sa babu wanda yake yin kuka, don ya san zai iya rasa rayuwarsa. Wani lokacin Taura takan ba da umarni da duk yaron da ya kuka a zuba ruwa a cikin botiki a tsindima kansa har sai numfashinsa ya janye. Hakan ya sa duk yaran da take kawowa ba ƙaramin tsoronta suke ji ba. Wata rana da daddare akwai wata mata ana kiranta da Jiddo. Zafi ya ishe ta ita da yaranta. Hakan ya sa suka fito tsakar gida domin su sha iska. Sai suka manta suka bar ƙofar gidansu a buɗe. Sai Jidda ta kwantar da yaran nata, ta shiga ɗaki domin ta lalubo mafici don ta ɗan riƙa kaɗe musu sauro. Kafin ta dawo kuwa sai ta tarar dukkanin yaran nata babu su. Ta tsuguna a nan tsakar gidan ta rinƙa rusa ihu. Bata san cewar Taura ce ta yi gaba da yaran ba. Akwai abin da take shaƙa wa yaro, bai isa ya ce um ko ya ce mm ba. Haka ta yi tafiyarta da su, ta kai su wannan gidan ta adana su. Bayan sun je gidan da ake adana su, kafin a ɗauke su daga nan a kai su masarrafan matsafa inda ake yanka su, a zuƙe jininsu, a ba wa aljanu su sha, ko kuma dai a dafa naman su a ci ɗanye. Sai wata mata ta ɗan manyanta haka, za ta iya yin shekara 40, domin duk cikinsu ita ce babba, ba sa wuce daga shekara 10, 15, babban cikinsu shi ne 20, amma ita kaɗai ce aka sato ta tana babba. Sai take cewa da su, kun ga yara, ku yi haƙuri ku kwantar da hankalinku, wallahi idan kuka yi kuka ba abin da zai iya tsinana muku, sai dai ma hakan ya sa su kashe ku ko su nakasta ku. Abin da kuke buƙata kawai, ku yi ta karatun Alkur'ani kuna yin addu'o'i, domin kuwa Ubangiji yana jin ku a duk inda kuke, kuma wallahi shi kaɗai ne zai iya ba ku kariya. Kun ga wannan matar da kuke ganin ta kamar mahaukaciya, ba ƙaramar azzaluma ba ce ba, safarar yara take yi. Sai duk yaran suka kama bakinsu, babu wanda yake kuka. Wa'inda suka ɗan iya karatu suke yi a zuciyarsu, wa'inda kuma ba su iya ba sai suke ta jan inna lillahi, tunda iya abin da za su iya kenan, kuma sun san Ubangiji zai kawo musu ɗauki. Suna cikin wannan razanin ne, a ranar kwata-kwata ba su ci abinci ba, sai ga Taura ta shigo cikin dare, sai take cewa da su, ke Kallamuwa, Kallamuwa, sai take cewa da su, ke Kallamuwa, taso nan, zo maza, ɗauki naman mutum guda ɗaya, ki je ki farfesa, ki zubo wa yaran nan kowa ya ci ina gani. Sai Kallamuwa ta tashi tana kuka tana share hawaye, sai hannunta ya fara kakkarwa da ta ga an kamo mata wata yarinya, an ce da ita ta yanka ta. Sai Kallamuwa ta ce da ita, wallahi ba zan iya ba, sai dai idan kashe ni za ki yi, na san zan je gurin Ubangiji na salin alin. Kafin Kallamuwa ta gama magana kuwa, tuni Taura ta buga mata wata wuƙa a kanta, nan take ta faɗi ta kwanta, sai ajalinta. Ganin wannan tashin hankalin ne isa gaba ɗaya yaran suka saka ihu da ƙarfin gaske, domin sun riga sun gama razana. Dama Kallamuwa ce take hana su yin ihu, yanzu kuma an kashe ta. Hakan ya sa suka ji tsoron da ba za su iya yin shiru ba. Ihun da suke yi ya sa sojojin mai gari suka jiyo su, suka yi amfani da wannan ihun ya kawo su har wannan gidan, suka kama Taura da sojojinta suna kula da wa'innan yaran. Sannan suka ga uban jini a kwance, ga Kallamuwa an kashe ta, da kuma wasu ƙasusuwa na mutane waɗanda aka riga aka kashe a cikin gidan. Sai Taura ta tsuguna tana kuka, su take cewa da su, don Allah don Annabi ku yi mini rai, wallahi babu wanda na kashe a cikinsu, ba ni ba ce ba, ni ma sato ni aka yi, kun ga ai mahaukaciya ce ni. Sai suka daka mata tsawa, suka ce da ita, Yanzu dubinki ta riga ta shiga, saboda haka ki shige mu je. Yanzu dama duk sace-sacen da ake yi, kullum mai gari baya iya bacci, cikin ƙunci da baƙin ciki da tashin hankali yake kwana, dama ke ce sila, amma Allah ya tsine miki albarka Taura, gaskiya kin yi asara, amma kar ki damu, wallahi sai kin ɗanɗana kuɗarki. Aka tasa ƙeyarsa a gaba aka fita da su. Sai Taura ta fara yin ƙoƙarin ta yi wani tsafi domin ta ɓace, amma ta yi duk yanda za ta yi, tana nan yanda take babu alamar ɓacewa. Aka je aka yi wa mai gari sallama cikin daren nan cewa an kama mai sace yara. Cikin farin ciki da gode wa Allah ya fito, yana jira ya ga wane ne wanda yake satar yaran nan. Kawai sai ya ga Taura. Cikin mamaki ya ce, a'a, wannan ba ita ce mahaukaciyar nan da nake tausayawa ba? Sai suka ce da shi, a idanunmu ne take mahaukaciya, amma babbar mai safarar yara ce, ita ce take sace dukkanin yaran ƙauyen Kambola, take kai su domin a kashe su, a yi tsafi da su. Sannan mun ga ƙasusuwan yara da waɗansu na manya duk a gidan, an ce har naman mutum take dafawa suke ci. Sai mai gari ya rufe baki tsabar mamaki, sai da jiri ya ɗebe shi ya kusa faɗuwa a tsayen da yake yi saboda tsabar mamakin da ya ji. Bayan mai gari ya samu ya ɗan jingina da bango saboda tsoron kar ya faɗi daga tsayen da yake, sai ya ce da su, wallahi kuwa Taura, sai na gana miki da azabar da tun da kika zo duniya baki taɓa ɗanɗana irin ta ba. Azaba za a riƙa yi miki kullum har ranar da Allah zai yi ajalinki. Washegari kuwa da sassafe aka yi shela a ƙauyen Kambola, an kama wacce take sace yara. Duk iyayen da suka san 'ya'yansu sun mutu ko kuma an sace su, to su zo su duba gidan mai gari. Idan sun ga yaransu sai su tafi da su, don an dawo da sauran yara da dama. Sannan kuma su yi kallon hukuncin da za a yanke wa ɓarauniyar yaran. Iyayen yara da mutanen ƙauyen Kambola gaba ɗayansu suka cika da farin ciki da murna, domin kullum a razane suke. In dai bayan sallar magariba ta yi, to da yaran da manyan ko me suke buƙata ba su siyo ba, ba sa iya fita su siyo shi saboda tsabar tsoron sata. Haka 'yan kasuwa ba sa taɓa sakewa su kai dare saboda suna tsoron rayuwarsu. Da zarar yamma ta yi, za su bar duk abin da suke yi su koma gida. Iyayen da suka ga yaransu cikin farin ciki da murna suka rurrungume 'ya'yan nasu suna gode wa Allah. Bayan duk an gama wannan, mai gari ya sa aka sheƙa abinci mai rai da lafiya na gani na faɗa, domin bayan an gama yanke wa Taura hukunci, za a zauna a ci a sha, a yi farin ciki, a yi walima, sannan a gode wa Allah. Aka ɗaure Taura a jikin bishiya, sai mai gari ya ba da umarnin kowace uwa su ɗauki dutse su jajjefa mata a kanta. Bayan an gama jifanta da dutse, jini yana ta zuba, sannan ga rana ta ƙwalle ta, tana gasa mata wannan ciwon da aka ji mata da duwatsu. Sai mai gari kuma ya ɗauko wuƙa, sai ya ba wa sarkin yaƙinsa, sai ya ce da shi, maza ka je ka yanke mata hannaye. Yau za a yanke mata hannaye, idan ta kai gobe da rai, za a yanke mata ƙafafu, idan ta daɗa kaiwa da rai, sai a yanke mata kai. Kaga shi kenan ta mutu a kwana 3, amma sai da ta ɗanɗana azaba kafin ta mutu. Sai sarkin yaƙin mai gari ya ce da shi, shi kenan ranka ya daɗe, haka za a yi, kamar an yi an gama. Ai ko bayan an gama jefe ta da dutse, sai wannan sarkin yaƙin ya je ya yanke mata hannaye. Ta fara wani irin karkarwa ta marasa imani ta kuma tsofaffin matsafa. Ba a kai kwana na biyu ba, ajali ya zo ya ɗauke ta. Bayan mutuwar Taura, mutanen ƙauyen Kambola gaba ɗayansu suka sake suka yi rayuwarsu cikin farin ciki da aminci da jin daɗi, domin a yanzu babu wani tsoro da suke ji, kuma babu wani satar yara da aka ƙara yi. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.